Kamar inda ka sani, a kullum da abin da zai faru muna samun labari. A yau abin da suke so su aiwatar shine za a sauke famanan sakatarori, za a canja wa'yansu. Kamar inda suke faɗa, suna so su hargitsa wannan gwamnati. Shi wannan wanda aka naɗa shugaban ma'aikata ba bisa ka'ida ba, wanda ya sauka daga aikin gwamnati, an biya shi da hakokinsa, amma aka naɗa shi head of service, wanda babban kuskure ne wanda ba a taɓa irinsa ba. Yanzu kuma da aka samu matsala da Baffa Bichi, aka ba shi riƙon kujerar sakataren gwamnati. Dama shi ne wanda yake hassasa irin wannan fitina da lalata a harkar aikin gwamnati. To a yanzu mun samu labari ya kori famunan sakatarori, sannan kuma za a yi wa wasu transfer. Ina ganin cewar ko da Gawuna ya zo, suna da wakilai a cikin gwamnati. Yau abin da suke so su fitar kenan. Kafin su fitar, mu sanar, duniya ta sani, dan mutane san cewar in sun yi ma alama ce ta sun tafi. Mun gode Allah, Gawuna Garo sun zo da yadda Allah. Duk abin da za su yi sun bata kansu lokaci, da mun zo za mu duba mu gyara, al'umma su dawo da jin daɗi a jihar Kano, insha Allah.